Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabtata, kashi na 28.
Shigowa suka yi gidan, shi da Sharif suna hira, falonsu suka shiga, ya hau kwala ma kowa kira. "Wife, children, time for dinner, a sauko," ya yi maganan yana zuwa sama. Ɗakin shi ya shiga, bai jima ba ya fito ya sauko ƙasa. Dukkansu suna zaune a dining har da Ammi, Asad ne kaɗai baya wajen. Dan jim yayi, sai kuma ya ƙara ya zauna yana musu murmushi, ya kalli Ammi ya ce, "Je kira Asad, sweetheart. Today is a special night. I have come back. Nema kowa girki yau. Call him." Gyaɗa mai kai ta yi, ta tashi daga wajen. Rahima da ke murna sosai ta ce, "Dad, na buɗewa man mai ka dafa?" Ta miƙa hannunta za ta buɗe, da sauri ce, "Bari, bari, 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 it is a surprise. Bari Asad ya zo, kowa zai buɗe abincin shi." Duk murmushi yaran suke yi. Mariya ta ce, "Dad, I am missing your food sosai, wallahi kai chief ne." Anisa ta ce, "Ni wani zubin kasa gane abincin wa fi daɗi tsakanin shi da Ammi." Dariya kowa ya. Daidai lokacin Ammi ta buɗe falo ta shigo. Asad biye da ita yana tafiya a hankali, fuskar nan nashi babu alamun wasa. A hankali Dad ya sauke ajiyar zuciya ganin ya zo, sannan ya tashi da sauri ya jama Ammi kujera ya ce, "Come sit, sweetheart. Yau ko tsinke ba za ki ɗaga ba kamar yadda na yi alkawari." Dan murmushi Ami ta tana mamake shi, tana mamake shi. Zama ta a hankali, ya tsaya bayanta, ya ɗora hannayen shi kan kafaɗarta yana ɗan satar kallon Asad da ya ja kujera kusa da Sharif ya zauna yana ƙoƙarin ciro wayar shi. Murmushi Dad ya ce, "Tom, bari mu fara, zan buɗe abincin kowa da kaina. I will start da na love of my life, my wife that always support me and help me keep this family together." Murmushi duka yaran suke yi banda Asad da ko kallon su bai yi ba. Hannu ya sa ya buɗe waman da ke gabanta, lafiyayyen tuwon shinkafa ne da miyan taushe taushe da nama. Murmushi Ami ta kakalo ta ce, "Wow, oh, ban ma san me zan ce ba. Thank you, thank you, husband." Cike da siyasa ya ce, "Don't thank me, pick me a nan. I prepare that." Yayi magana yana nuna mata kumatun shi. Dan ya ɗauko ta setin, ya ɗan duko setin kunnenta, a hankali ta yi sumbaci, ta ɗan sumbace shi. Yaran suka ɗan hau ihu, barin ma Anisa. Kowa ma gefe yayi ya zauna. Komawa gefe ya zauna yana gyara zama ya ce, "Children, you can all open warmers ɗin da ke gaban ku." Kamar jira suke yi. Da sauri suka shiga buɗewa. Kowa was in a kowa yana cikin yana son ya ga me Dad ya dafa mashi. Ganin Asad ne kadai ke bai buɗe ba yasa ya ce, "Saura kai, son, open it." Yayi maganan yana mai murmushi. Da sauri duka yaran suka kalle shi. Sharif da ke gefen shi ya ce, "Buɗe mu ga mai Dad ya dafa maka. Ka gani ni ya mani fatan doya, ban ma san ya aka yi san is my favorite ba." Dan dariya Dad ya ce, "I know everything. Open, Asad." Da kafa Sharif ya taba Asad a ƙarƙashin tebul ɗin, hakan yasa a hankali ya ajiye wayar shi ya kai hannu ya buɗe wama. Rice, shinkafa da wake da mai da yaji da yankakken vegetables. "Wow, ho ho ho!" Duka yaran suka shiga ihu don kowa ya san Asad da shinkafa da wake. Murmushi sosai Dad yake ya ce, "You see all, na gaya muku babanku is the best." Da sauri yaran suka ce, "Sure you are, Dad." Gyara murya yayi, hakan ya sa kowa na teburin ya yi shiru, ya ce, "Kafin fara cin abinci, there is something I need to do a gaban ku." Duk tsayawa suka yi suna kallon shi. Tashi a hankali, sannan ya ja kujerun da yake kai ba a hankali ya yi kneeling a gaban Ami da duka gwiwoyin shi biyu a ƙasa. Ware ido yaran suka yi cike da mamaki. Hannun shi a hankali ya miƙa ya karɓi yanan Ami da ke kallon shi cike da mamaki, don this part he is playing bata san na menene ba. Canza fuskar shi zuwa serious regret face, irin fuskar da na sani na, yana kallon Ammi. A hankali ya ce, "Children, ba zan muku ƙarya ba, na san ammanku hide everything from you all about na ma ammanku laifi sosai, da idan na tuna abin da ne mata ina ji na Na tsani kaina. Yayi dan shiru yana sauke ajiyar zuciya. Ta gefen ido yake satar kallon Asad da ya ga har lokacin kanshi na kan wayan da yake danna. Hakan yasa ya sake gyara zama ya ce, "Kun ga, Zainab is the best wife da kullum ina addu'a Allah ya bamu Asad da Sharif mata ta gari kamar ammunku. Ta mini komi, she has been patient and understanding ni, she never complain, tana mini komai nake so, but duk da haka I hurt her." Ya sake yin shiru ya ce, "Na mata babban laifi da I can't even tell you people abinda na mata, but all I know is I regret everything of abubuwan da ne mata. How can I hurt this beautiful woman mai beautiful heart da take raina mini yaranta, tana ba su best tarbiyya? How can I?" Yayi maganar murmushin shi na narkewa da yasa kowa ya yi tsit, har Asad da ke danna waya daina dannawa yayi, but still bai kalle su ba. Ganin haka yasa ya ce, "Matar nan ta mini komai and I am a bad person. Na gano kuskure na and I am very very sorry. Shi ya sanya I am using this chance na bata haƙuri, na roƙe ta ta yafe mini a gaban ku, and I want to promise her ba zan ƙara ba, na bar halin nan har abada, and I will be that husband da take so na zama. I will stay by her side and support. Ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba. Zainab, kin yafe mini?" Yayi magana a hankali yana kallon ta da yasa ta kasa ko da motsi, kallon shi kawai take don bata san ko this part is real or fake ba. A hankali Asad ya ɗago kan shi ya kalli su, duk da gefen ido yake kallon shi. Wani irin narke fuska ya ce, "I am truly very sorry. I will never hurt you again. Ki yafe mini." Jin Ammi still ta yi shiru, yaran ma sun yi tsit, yasa ya juya ya kalli yaran da idanun shi da suka yi ja kamar wanda ke shirin yin kuka, ya ce, "Ku taya ni roƙon ammanku please ta yafe mini. Na san ne mata laifi, but I am on my knee ina roƙonta." Ya yi magana a hankali ya sake juyawa ya ɗora kanshi akan cinyarta ya shiru. Kallon Ami Sharif ya yi a hankali ce, "Ami, forgive Dabba. Let's move on and forget the past, right, Asad?" Shiru Asad ya yi, bai ce komai ba. Rahima ta ce, "Ami, please." Su Rahima ma suka shiga ce mata please. Dan murmushi Ami ta kakalo, ta kai hannunta ta ɗora a saman kanshi, a hankali ta ce, "Na yafe maka, abban Asad. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Wani irin rungume ta yi, yaran suka saka ihu har da Sharif. Dad ya ce, "Thank you, thank you, thank you so much, my wife. Allah ya ban man ke, Allah ya ban mu tare mu aurar da yaran mu. Wait, what? Wait, I have a gift for you. Ina da kyautar da zan baki." Ya magana yana tashi tsaye, da sauri kicin ya shiga, sai gashi ya fito da wani jan box, wani jan akwati da aka yi wrapping din shi. Bata yi ba ta yi, ya ce, "Open it." Karɓa ta ta sauke kan tebul ɗin da sauri. Rahima ta ce, "Wallahi I must video this. Sai na ɗauki bidiyo. Daddy is the best. Allah ya iya soyayya. Allah ya bani miji kamar Dad, ni ma ne mai so na." Kallanta Asad sai kuma ya cire kai ya mai da kan shi kan Ammi. Yaran kuma suka fara bidiyo. Cire wrapping sheet ɗin da ta yi, sai ga wani jan box. A hankali ta buɗe, wani lafiyayyen sarƙar zinari ne da tsayin shi zai kai cikinta, da ɗan kunne da warwaro da zobe da akalla wasu ɗin shi zai kai 55 million. Wani irin ihu su Rahima suka hauyi suna buga dining table ɗin. Ami kasa rufe baki ta ganin sarƙa har sarƙa. Matsuwa Dad ya ce, "Bari na saka miki." Ɗaukar sarƙa yayi a hankali, sannan ya dawo ta bayanta, duk yaran na bidiyo, sannan ya sa mata a wuya. A hankali sarƙa har kan cikinta, tsawonta gashi ya ma Ammi bala'in kyau. Ihu yaran suka hauyi. Dan murmushi kaɗan Asad ya ɗau fork ya sa a wama ya ce, "Zinariya left, zinariya left, shine yanzu ka gane worth ɗin Amina." Sosai Dad ke sata kallon shi, ganin yana murmushi har ma ya ɗauki fork yana cin abincin da bai taɓa tsammanin zai ci ba. Murmushi ya ce, "Yaro man kaza, ba dai mahaifiyarka ba ita ce weak point ɗinka ba? I will show her with love a gabanka. Zan gwada mata matuƙar soyayya a gabanka don in samu in yi winning ɗinka. Kuma zauna ka gani, sai na wanke wannan kwalwar taka, Asad." Murmushi sosai Dad ke yi, ya kalli su Rahima da ke musu bidiyo ya ce, "It is okay, children. Now let's all eat and pray Allah should always keep this family happy and united." Zaunar da Ammi ya zauna gefenta yana feeding nata abincin. Sai da suka gama tas sannan ya share baki ya kalli duka yaran ya ce, "So The smallest lady in this house birthday is on Friday. Za mu yi celebrating. Da ƙarfe nawa ne kika ce ma kina so a yi celebrating din? Yayi magana yana kallon Anisa da ke washe baki kamar an bata kyautan kujerar Makka. Ta ce, "Dad, da daddare. I wanna make it dinner. All my friends and Nile will be coming." Murmushi ya mata ya ce, "It is fine. Your mom ta ce mini za ta shigo on Thursday, jibi kenan. Don haka a fara shirye-shirye." Ya kalli Ami ya ce, "Ki yi calculating komai da komai kuke buƙata and let me know." Dan murmushi ta yi ta ce, "Birthday ai nata ne, ita da ƙawayenta. Babu abin da nake buƙata." Gyaɗa mata kai yayi cike da gamsuwa ce, "In that case, tashi mu tafi sama abun mu mai hira." Yayi magana yana kama hannunta suka yi sama. Yaran suka shiga ihu. Da sauri Anisa ta taso ta zo kusa da Sharif tana satar kallon Asad da ke daddanna waya. Ya ce ta ce, "Ya Sharif, kaga Du'a ita ce babban ƙawata." Dan zaro idanu yana tura baki ya ce, "So Anisa manya, yaushe Du'a ta zama best friend ɗinki kuma?" Dan murmushi ta ce, "Tun radda na fara ganin ta tana da kyau." Bayan Asad ya taɓa ya ce, "Tashi ka ji, tashi kaji mu tafi ɗakin su. I'm so tired." Tashi Asad yayi yana mai da wayan da yake aljihu, ya wuce ya bi bayan Sharif suka fita daga flat ɗin Anisa. Na bin Asad da kallo. Wani irin dariya Mariya ta yi ta ce, "Yarinya, kina da aiki." Da wani irin sauri Anisa ta juya ta kalle ta. Dan jimawa ido dan juya mata a ido ta ce, "Da ke nake, da ke na yi kike wani kallo na? Tashi, tashi ni dai mu gyara dining ɗin mu je mu kwanta." Suna ita Sharif ya matso kusa da Asad ya ce, "Is that really Dad ko dai mafarki nake yi ne, Asad?" Taɓa baki Asad ya ce, "Oh mai." Da sauri Sharif ya harare shi ya ce, "Come on, kai kuma sai ka ce wani shedan. Look at what happening publicly. Daddy ya ba ma Ammi haƙuri fa. You know that ya canza. Alhamdulillah, wallahi na ji daɗi sosai. Please, kai ma ka yafe mai kawai. Let's all live in peace and harmony." Taɓa baki Asad yayi ba tare da ya ce komai ba, ya buɗe flat ɗinsu suka shiga tare. Wuraren ƙarfe 9, bayan an gama breakfast, Dad ya kwashi Rahima da Mariya, ya ce zai yi dropping nasu a school, daga nan ya wuce office. Sharif shi ma ya wuce aiki. Daga Asad wanda ya makale a ɗaki sai Anisa da Ammi ne gidan. Shi karan kanshi ya rasa me ke damun shi. He is not just in the mood for office ne, maybe gajiya ne don last week the was all thought aikin TV. Wuraren 9 event planner da aka ma contract ɗin birthday ɗin Anisa ya zo ya kawo lodin kayan souvenirs ɗinta, power bank, water bottle da set na makeup brushes ne da duk aka rubuta "Happy birthday" a jikinsu, sai kuma haɗaɗɗun jakunkunan da za su saka su a ciki. Ana kawowa ta zuba hijabi ta fito. Ammi da ke falo ta ce, "Sai ina kuma?" Cike da murna ta ce, "Ammi, zan je in taho da Du'a ta taya ni haɗa this souvenirs ɗin a box ɗinsu." Haba Ammi, haba Ammi ta kama ta ce, "Iye, masu birthday, a dawo lafiya." Da gudu ta fita tana murna. Gidan Hajiya ta yi da sallamarta ta shiga falo. Hajiya na zaune. Wani irin gudu ta yi ta fada cikin grandma ɗin ta ce, "Good morning, Hajiya na. Jama'a, na shiga uku wallahi. Na kusan hana yaran Ammi shigo min gida haka nan, ba za ku takaita ni ba." Dariya ta ta tashi daga jikinta ta ce, "Wallahi ko kin sa kwaɗo sai mun karya. Ina Du'a?" "Hajiya, an kawo souvenirs ɗina, za mu je gida mu yi packaging ɗin nasu a jaka ne." Taɓa baki grandma ta yi ta ce, "Je, tana sama. Ni wallahi ku tattara ku tafi can wajen ammun ma ya fi mini. Wannan hirar birthday naki ya ishe ni." Anisa dariya ce ta ce, "Au, haka kika ce? Shikenan, aiko ba zan bari ta dawo nan gidanmu za ta kwana yau." Ta yi magana tana hawa stairs. Ɗakin Du'a ta buɗe a hankali. Zaune ta ga Du'a ta sanya wani farin Paris t-shirt fari kal ga zanen Eiffel Tower a jikinta da bakin English skirt mai belt da ta saka da wani irin fito mata da hips ɗinta. Kanta babu ɗan kwali amma ta yi fakin kalabanta a tsakiyar kai tana zane a drawing book. Ta yi bala'in kyau.
Da yake hankalinta ya nisa, bata ma ji shigowa Anisa ba. A hankali Anisa ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ta ƙaraso ta sa hannu ta fisge drawing book ɗin da wani irin sauri. Du'a ta ɗago kanta. Kafin ma ta magana, Anisa ta kama hannunta ta ja cikin sauri ta ce, "Tashi ki gani Du'a, tashi, tashi Du'a, tashi ki gani Du'a." Tashi ta yi, Anisa ta sake ta, ta shiga waige-waige bakin hularta da ta gani kan gado ta ɗauko, ta zo ta da sauri ta shiga sa mata a kai. Ta ce, "An kawo abubuwan gift, mu je ki taya ni mi packing a jaka." To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.